Hadithin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce at-tasbihu lirrijali, shi fa tasbihi na maza ne, wat tasfiqu lin-nisa'i, tafi kuma na mata. An gane ko? Tasbihi na waye? Na maza ne. Idan liman ya samu matsala a sallah ko maza su yi tasbihi kenan, kada su yi me? Kada su yi tafi, kada su yi tafi. Suka ce abin da ya faru kenan, sallah ne aka samu matsala a cikin sallah, sai wasu suka yi tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tasbihu lirrijali, maza da tasbihi aka san su, wat tasfiqu lin-nisa'i, tafi na mata ne. Shine sai wasu malamai suka kasu kashi biyu, wasu suka ce wannan yana nuna maza su yi tasbihi, mata kuma su yi tafi. Wasu kuma kashi biyu malamai suka ce a nan baya nuna cewa an ce mata su yi tafi ne, a'a, an ce maza su yi me? Tasbihi, sai aka ce tafi kuma kayan waye? Kayan mata ne, ba wai an ce su rinka yi a cikin sallah ba ne. An gane ko? Suka ce nan ba umarni ake bayarwa ba, amma ya zo a cikin wata riwaya da umarni, falyusaffiq an-nisa falyusabbihu al-qawm walyusaffiq an-nisa. Aka ya zo a wata riwaya ta Abu Dawud da Imam Ahmad, falyusabbih al-qawm, mutane maza kenan su yi tasbihi, walyusaffiq an-nisa, mata kuma su yi tafi. Riwayan Abu Dawud an raunana ta, riwayan Imam Ahmad ma tana da rauni. In kana ruwayensu guda biyu ne, ɗayar wasu suna ganin cewa za ta iya zama hasana. Da yawa dai daga cikin malamai abin da suka tafi akai shine idan mata liman yayi kuskure a cikin sallah za su nabbaha shi sai su yi tafi. Yahya ibn Ayyub ya ce tafin yadda ake yin sa shine yatsu guda biyu za a ɗauka na dama sai a buga akan hagu, yatsu biyu, manuniya da me da ta tsakiya doguwar, sai a riƙa bugawa akan hagu haka, ba wai tafi da tafi ba, a'a, yatsu biyu za a yi ana bugawa haka,